Ko kuma kanti ba ta ƙara zama ɗakinta. In mai noma ne ko gaje ka tafi gona zaure za ta. Tana neman ta gama su cewa wai ita dai su ga kyan huskarta. In ta ga sun ƙi shiga harkarta sai ka ji ta ce za ta makwabta. Ka ji irin halayen mata munana mu ga makwaɗaita. In mace ba ta da kunya bar ta kama da miya in ba gishiri ta. In mace ba ta raga maka bar ta daina nufin ta ka bar sha'awarta. In mace ta zama ba ta raga maka ko ka so ta kana kuma kinta. In mace shashanci ya game ta ba mai ƙara ganin kirkinta. Ba ta nufin Allah da ma'aiki sai bidi'a ita ke kagunta. Ta ji ana biko ta yi miƙa sai ka ji ta ce biko za ta. Ba dangin iya babu na baba ko ka ce ta bari can za ta. Ko ka ji ta ce za ta katallu ko ka ji ta ce mirfi za ta. Wannan mata ba mace ce ba daina nufin ta ka bar sha'awarta. Natsuwa ita ce mace ko yarwa ce in ka gaba natsuwa ka baje ta. In ka san mata sun iya kissa sun iya yanda suke su yi cuta. Ba duka mace ke san addini ga nufinsu a ba su kuɗi su buƙata. Matar da ta zamba ta san Allah ba ba ta ƙara zaman ɗakinta. Sai ta fito ta share ta katalle sai ta yi batsa gaban ƙanuwarta. In ka ce mata wance ki lura ba ka hana ni bugun cinyata. Babu ruwanta da kunya faufau ga sharci wake na shakkata. Sanarwa ta ita ce ga mazaje kar a yawaita kwaɗai a takaita. Aure ba abu ne ba na wasa bar neman kyau nemi nagarta. Ni na san mace ko ni kyanta in dai babu hali da nagarta. Kana sha'awarta kana kuma santa ba dan annaba ka ƙyale ta. Dan haka tun farko ka tsaya ɗaukai nazari da irin halinta. In mace ta zama shagirgir ko ka aure ta baka iyata. Kun ji mazaje kar ku kiyaman ku lura da duk farkon magana ta. Akwai mata na nan su shida zo kusa inda faɗi ka ji milta. Akwai ɗibgau mai ɗibge mijinta ba ta jira ga faɗa shi ta yata. Zamba kuwa mai zurfin tumbi ba ta ta kowa sai ta cikinta. Sai shirwa ita da ta fige kan ta shigar da kasai ta sata. Rata ta sarkin magana ce tun daga nesa kana jin kanta. In maganar mace ta yi yawa ka ji tun daga nesa kana jin kanta. Wannan mata ta yi hasara sai a naɗa mata sarkin wota. Sai madami ita da ta kwance ta ƙi ta tashi ta nemi na kanta. Ba ta kaɗi kuma ba ta sana'a sai namijinta ya ba ta ta sata. Sai ta ci kwanshi da mai mulkin kai ba mai sata bale shi hana ta. Aure ne ni na sa kaina in ka matsa mani in tafiya ta. To shi da ta cika ban ƙara ba akwai saura amma na taƙaita. Sai da an ga ƙazanta, za ni tuna maku in kun manta, kashe da mata masu ƙazanta. Sun gaza wanke tufa da tukane sun ƙi kula da abinci su kyauta. Ta gaza share cikin ɗakin ta bale namijinta bale hulkata. Kun ji ishara ta ku kiyaye ku lura da farkon magana ta. Akwai ɓarna na nan ga mazaje za mu faɗa masu dan su rage ta. Waɗansu maza ɗauka da ajewa suna ɗaukin mace sai su aje ta. Ba laifin tsaye babu na zaune sai ka ba su zuwa ɗakinta. Ran aikinta ba zai fara'a ba ko magana ta ba shi kula ta. Duk namijin da ya ɗau kwanan wata in ya hana mata dan bai santa. Ya ƙi batun Allah da ma'aiki ya kashe kanshi saboda mugunta. Mata gunku amanar Allah ce dan Allah maza ku riƙe ta. In mace ta yi maka laifi daure sai ka tuna ai kai ka aje ta. Su mata halin su mugunta sai ɗaiɗai ke ba su da keta. Mace miji na ta ko sarki ne ba ta yaba mashi sai in ba ta. Mace mijinta ya zama dan ne ba ta yaban shi ta ce da nagarta.
Tana iya ce wa miji matalauci ko da ya yi kuɗin ɗan tata. Su ka bugu su riga yin kuka ba a yi magana ba su je su cira ta. In mace ta shirya maka ƙarya ko boka kan ba shi iyata. Mace tana shirya wa mijinta ƙarya don ya bari ta yi cuta. Ta ce mashi za ta gidan ƙanuwarta ko kuma za ta ta gaida uwarta. Ta fita ta samu ta sulale ta shiga yawo santa santa. Ba ta gidan iya ba ta na baba ka ji nufin ta ta sheƙi ayarta. Don haka mata ba a biye masu in ka ji sun magana ka aje ta. Kowace mata na da halinta, waɗansu da kyau wasu ko da mugunta. Wata in suka fara faɗa da mijinta sai ta riƙe shi ta ce ya kashe ta. In kuma ya ƙi ta kama tufar shi a ce ta sake shi ta ce ya kashe ta. Ko kuma yanzu ka bani takarda in kuma ka ban in kece ta dan tsiwarta. Kai kuma ga shi kana jin kunya ga shari'a ka zake ka kashe ta. Don haka sai kowa ya yi sanni ya nemi hali mai kyau da nagarta. Ba a sayan mota don kyanta sai kaya da gudu da nagarta. To haka nan mace komin kyanta inda ba ta hali da nagarta. Kamar mota take komi kyanta in ka gaba tafiya bari santa. Kyau ladabin mace ta yi wa mijinta in ta ƙi mashi ta kashe kanta. Ku yi ladabi mata ku kiyaye aure ba a gama shi da bauta. In mace ta yi ladabi ta kiyaye Allah sarki shi ka biyanta. Ku mata ku jiya ku kiyaye in kuma kun ki akwai mahukunta. Ran mutuwa daga mo da kasawa sai a tuna maku in kun manta. In mace ta bi mijinta da gaske ta yi haƙuri ta tsaya ɗakinta. Ba ta ganin wani ban da mijinta Allah zai mata babban kyauta. Miji babban abu ne, bi mijinki ɗaya na ganin wancan da mijinta. Bi shi ki so shi ki bare na shi ko shi ne sarkin matalauta. Dan ki sani Allah ya azama shi, shi ya azama shi, shi zai kyauta. Shi abu duka ikon Allah ne, Allah shi ke ba da wadata. Ya kasa bayi fanni fanni ya yi matalauta ya yi mawadata. In ni ya ki gudun matalauci sai Allah ya so ki wadata. Shi Allah ba a yi masa wayo yanda ya so haka za shi hukunta. Ki haƙuri ki tsaya ga mijinki in ya wadatu sai ki wadata. Ya Allahu muna roƙonka, ya Allahu ka ba mu wadata. Ka ba mu abinci cikin suturanmu, Allah kada ka nufe mu da sata. Duk maƙiyan mu a za mu a kansu duk sharrin da suka yi da mugunta. Ka ɗaukaka addini bisa komi ya Allah bid'a ka kashe ta. In akwai saura amma na taƙaita ka shaidi da mata masu ƙazanta. In mace ta zama ba ta da tsafta wannan kan ta cuci mijinta. Yin tsafta ta jiki da tufafi shine ke hana yaɗan cuta. Wadda ta zamba da wanke tufa ba shi ke shaida an ga ƙazanta. Zani tuna maku in kun manta, ka shaidi da mata masu ƙazanta. Sun gaza wanke tufa da tukane sun ƙi kula da abinci su kyauta. Ta gaza share cikin ɗakin ta bale namijinta bale hulkata. Kun ji ishara ta ku kiyaye ku lura da farkon magana ta. Akwai ɓarna na nan ga mazaje za mu faɗa masu dan su rage ta.
Waɗansu maza ɗauka da ajewa suna ɗaukin mace sai su aje ta. Ba laifin tsaye babu na zaune sai ka ba su zuwa ɗakinta. Ran aikinta ba zai fara'a ba ko magana ta ba shi kula ta. Duk namijin da ya ɗau kwanan wata in ya hana mata dan bai santa. Ya ƙi batun Allah da ma'aiki ya kashe kanshi saboda mugunta. Mata gunku amanar Allah ce dan Allah maza ku riƙe ta. In mace ta yi maka laifi daure sai ka tuna ai kai ka aje ta. Su mata halin su mugunta sai ɗaiɗai ke ba su da keta. Mace miji na ta ko sarki ne ba ta yaba mashi sai in ba ta. Mace mijinta ya zama malam ne ba ta yaban shi ta ce da nagarta. Tana iya ce wa miji matalauci ko da ya yi kuɗin ɗan tata. Su ka bugu su riga yin kuka ba a yi magana ba su je su cira ta.
In mace ta shirya maka ƙarya ko boka kan ba shi iyata. Mace tana shirya wa mijinta ƙarya don ya bari ta yi cuta. Ta ce mashi za ta gidan ƙanuwarta ko kuma za ta ta gaida uwarta. Ta fita ta samu ta sulale ta shiga yawo santa santa. Ba ta gidan iya ba ta na baba, ka ji nufin ta ta sheƙe ayarta. Don haka mata ba a biye masu in ka ji sun magana ka aje ta. Kowace mata na da halinta, waɗansu da kyau wasu ko da mugunta. Wata in suka fara faɗa da mijinta sai ta riƙe shi ta ce ya kashe ta. In kuma ya ƙi ta kama tufar shi a ce ta sake shi ta ce ya kashe ta. Ko kuma yanzu ka bani takarda, in kuma ka ban in kece ta. In ka ce mata an shi takarda sai ka ji ta ce bani riƙa ta. Ita dai sababi ita ka so ta azama shi in dai ya ce ba shi sakinta. In ka gama ta da Allah sannan ta fi matsa maka dan tsiwarta. Kai kuma gashi kana jin kunya ga shari'a ka zaƙe ka kashe ta. Don haka sai kowa ya yi sani ya nemi hali mai kyau da nagarta. Ba a sayan mota don kyanta sai kaya da gudu da nagarta. To haka nan mace komi kyanta in dai ba ta hali da nagarta. Kamar mota take komi kyanta in ka gaba ta biya bari santa. Kyau ladabin mace ta yi wa mijinta in ta ƙi mace ta kashe kanta. Ku yi ladabi mata ku kiyaye aure ba a gama shi da bauta. In mace ta yi ladabi ta kiyaye Allah sarki shi ka biyanta. Ku mata ku jiya ku kiyaye in kuma kun ki akwai mahukunta. Ran mutuwa daga mo da kasawa sai a tuna maku in kun manta. In mace ta bi mijinta da gaske ta yi haƙuri ta tsaya ɗakinta. Ba ta ganin wani banda mijinta Allah zai mata babban kyauta. Miji babban abu ne, bi mijinki ɗaya na ganin wancan da mijinta. Bi shi ki so shi ki bare na shi ko shi ne sarkin matalauta. Dan ki sani Allah ya azama shi, shi ya azama shi, shi zai kyauta. Shi abu duka ikon Allah ne, Allah shi ke ba da wadata. Ya kasa bayi fanni fanni, ya yi matalauta ya yi mawadata. In ni ya ki gudun matalauci sai Allah ya so ki wadata. Shi Allah ba a yi masa ba yau yanda ya so haka za shi hukunta. Ki haƙuri ki tsaya ga mijinki in ya wadatu sai ki wadata. Ya Allahu muna roƙonka, ya Allahu ka ba mu wadata. Ka ba mu abinci cikin suturanmu, Allah kada ka nufe mu da sata. Duk maƙiyan mu a za mu a kansu duk sharrin da suka yi da mugunta. Ka ɗaukaka addini bisa komi ya Allah bid'a ka kashe ta. Akwai saura amma na taƙaita kashe ni da mata masu ƙazanta. In mace ta zama ba ta da tsafta wannan kan ta cuci mijinta. Yin tsafta ta jiki da tufafi shine ke hana yaɗan cuta. Wadda ta zamba da wanke tufa ba shi ke shaida an ga ƙazanta. Za ni tuna maku in kun manta, kashe ni da mata masu ƙazanta. Sun gaza wanke tufa da tukane sun ƙi kula da abinci su kyauta. Ta gaza share cikin ɗakin ta bale namijinta bale hulkata. Kun ji ishara ta ku kiyaye ku lura da duk farkon magana ta. Akwai ɓarna na nan ga mazaje za mu faɗa masu don su rage ta. Waɗansu maza ɗauka da ajewa suna ɗaukin mace sai su aje ta. Ba laifin tsaye babu na zaune sai kaga ba su zuwa ɗakinta. Ran aikinta ba zai fara'a ba ko magana ta ba shi kula ta. Duk namijin da ya ɗau kwanan wata in ya hana mata dan bai santa. Ya ƙi batun Allah da ma'aiki ya kashe kanshi saboda mugunta. Mata gunku amanar Allah ce dan Allah maza ku riƙe ta. In mace ta yi maka laifi daure sai ka tuna ai kai ka aje ta. Su mata halin su mugunta sai ɗaiɗai ke ba su da keta. Mace miji na ta ko sarki ne ba ta yaba mashi sai in ba ta. Mace mijinta ya zama malam ne ba ta yaban shi ta ce da nagarta. Tana iya ce wa miji matalauci ko da ya yi kuɗin ɗan tata. Su ka bugu su riga yin kuka ba a yi magana ba su je su cira ta. In mace ta shirya maka ƙarya ko boka kan ba shi iyata.
Mace tana shirya wa mijinta ƙarya don ya bari ta yi cuta. Ta ce mashi za ta gidan ƙanuwarta ko kuma za ta ta gaida uwarta. Ta fita ta samu ta sulale ta shiga yawo santa santa. Ba ta gidan iya ba ta na baba, ka ji nufin ta ta sheƙe ayarta. Don haka mata ba a biye masu in ka ji sun magana ka aje ta. Kowace mata na da halinta, waɗansu da kyau wasu ko da mugunta. Wata in suka fara faɗa da mijinta sai ta riƙe shi ta ce ya kashe ta. In kuma ya ƙi ta kama tufar shi a ce ta sake shi ta ce ya kashe ta. Ko kuma yanzu ka bani takarda, in kuma ka ban in kece ta. In ka ce mata an shi takarda sai ka ji ta ce bani riƙa ta. Ita dai sababi ita ka so ta azama shi in dai ya ce ba shi sakinta. In ka gama ta da Allah sannan ta fi matsa maka dan ciwarta. Kai kuma gashi kana jin kunya ga shari'a ka zake ka kashe ta. Don haka sai kowa ya yi sani ya nemi hali mai kyau da nagarta. Ba a sayan mota don kyanta sai kaya da gudu da nagarta. To haka nan mace komi kyanta inda ba ta hali da nagarta. Kamar mota take komi kyanta in ka gaba ta biya bari santa. Kyau ladabin mace ta yi wa mijinta, in ta ƙi mace ta kashe kanta. Ku yi ladabi mata ku kiyaye, aure ba a gama shi da bauta. In mace ta yi ladabi ta kiyaye, Allah sarki shi ka biyanta. Ku mata ku jiya ku kiyaye, in kuma kun ki akwai mahukunta. Ran mutuwa daga mo da kasawa sai a tuna maku in kun manta. In mace ta bi mijinta da gaske ta yi haƙuri ta tsaya ɗakinta. Ba ta ganin wani banda mijinta, Allah zai mata babban kyauta. Miji babban abu ne, bi mijinki ɗaya na ganin wancan da mijinta. Bi shi ki so shi ki bare na shi ko shi ne sarkin matalauta. Dan ki sani Allah ya azama shi, shi ya azama shi, shi zai kyauta. Shi abu duka ikon Allah ne, Allah shi ke ba da wadata. Ya kasa bayi fanni fanni, ya yi matalauta ya yi mawadata. In ni ya ki gudun matalauci sai Allah ya so ki wadata. Shi Allah ba a yi masa yau yanda ya so haka za shi hukunta. Ki haƙuri ki tsaya ga mijinki, in ya wadatu sai ki wadata. Ya Allahu muna roƙonka, ya Allahu ka ba mu wadata. Ka ba mu abinci cikin suturanmu, Allah kada ka nufe mu da sata. Duk maƙiyan mu a mu a kansu, duk sharrin da suka yi da mugunta. Ka ɗaukaka addini bisa komi, ya Allah bid'a ka kashe ta. Zan ɓata wanke tufa ba shi ke shaida an ga ƙazanta. Za ni tuna maku in kun manta, ka shaidi da mata masu ƙazanta. Sun gaza wanke tufa da tukane, sun ƙi kula da abinci su kyauta. Ta gaza share cikin ɗakinta bale namijinta bale hulkata. Kun ji ishara ta ku kiyaye ku lura da duk farkon magana ta. Akwai ɓarna na nan ga mazaje za mu faɗa masu dan su rage ta. Waɗansu maza ɗauka da ajewa suna ɗaukin mace sai su aje ta. Ba laifin tsaye babu na zaune sai kaga ba su zuwa ɗakinta. Ran aikinta ba zai fara'a ba ko magana ta yi ba shi kula ta. Duk namijin da ya ɗau kwanan wata in ya hana mata dan bai santa. Ya ƙi batun Allah da ma'aiki ya kashe kanshi saboda mugunta. Mata gunku amanar Allah ce dan Allah maza ku riƙe ta. In mace ta yi maka laifi daure sai ka tuna ai kai ka aje ta. Su mata halin su mugunta sai ɗaiɗai ke ba su da keta. Mace miji na ta ko sarki ne ba ta yaba mashi sai in ba ta. Mace mijinta ya zama malam ne ba ta yaban shi ta ce da nagarta. Tana iya ce wa miji matalauci ko da ya yi kuɗin ɗan tata. Su ka bugu su riga yin kuka ba a yi magana ba su je su cira ta. In mace ta shirya maka ƙarya ko boka kan ba shi iyata. Mace tana shirya wa mijinta ƙarya don ya bari ta yi cuta. Ta ce mashi za ta gidan ƙanuwarta ko kuma za ta ta gaida uwarta. Ta fita ta samu ta sulale ta shiga yawo santa santa. Ba ta gidan iya ba ta na baba ka ji nufin ta ta sheƙe ayarta. Don haka mata ba a biye masu in ka ji sun magana ka aje ta.
Kowace mata na da halinta, waɗansu da kyau, wasu ko da mugunta. Wata in suka fara faɗa da mijinta sai ta riƙe shi ta ce ya kashe ta. In kuma ya ƙi ta kama tufar shi a ce ta sake shi ta ce ya kashe ta. Ko kuma yanzu ka bani takarda, in kuma ka ban in kece ta. In ka ce mata an shi takarda sai ka ji ta ce bani riƙa ta. Ita dai sababi ita ka so ta azama shi in dai ya ce ba shi sakinta. In ka gama ta da Allah sannan ta fi matsa maka dan ciwarta. Kai kuma gashi kana jin kunya ga shari'a ka zake ka kashe ta. Dan haka sai kowa ya yi sani ya nemi hali mai kyau da nagarta. Ba a sayan mota don kyanta sai kaya da gudu da nagarta. To haka nan mace komi kyanta inda ba ta hali da nagarta. Kamar mota take komi kyanta in ka gaba ta biya bari santa. Kyau ladabin mace ta yi wa mijinta in ta ƙi mace ta kashe kanta. Ku yi ladabi mata ku kiyaye aure ba a gama shi da bauta. In mace ta yi ladabi ta kiyaye Allah sarki shi ka biyanta. Ku mata ku jiya ku kiyaye in kuma kun ki akwai mahukunta. Ran mutuwa daga mo da kasawa sai a tuna maku in kun manta. In mace ta bi mijinta da gaske ta yi haƙuri ta tsaya ɗakinta. Ba ta ganin wani banda mijinta Allah zai mata babban kyauta. Miji babban abu ne bi mijinki ɗaya na ganin wancan da mijinta. Bi shi ki so shi ki bare na shi ko shi ne sarkin matalauta. Dan ki sani Allah ya azama shi shi ya azama shi shi zai kyauta. Shi abu duka ikon Allah ne, Allah shi ke ba da wadata. Ya kasa bayi fanni fanni ya yi matalauta ya yi mawadata. In ni ya ki gudun matalauci sai Allah ya so ki wadata. Shi Allah ba a yi masa wayo yanda ya so haka za shi hukunta. Ki haƙuri ki tsaya ga mijinki in ya wadatu sai ki wadata. Ya Allahu muna roƙonka ya Allahu ka ba mu wadata. Ka ba mu abinci cikin suturanmu Allah kada ka nufe mu da sata. Duk maƙiyan mu a mu akan su duk sharrin da suka yi da mugunta. Ka ɗaukaka addini bisa komi ya Allah bid'a ka kashe ta. Abinci su kyauta. Ta gaza share cikin ɗakinta bale namijinta bale hulkata. Kun ji ishara ta ku kiyaye ku lura da duk farkon magana ta. Akwai ɓarna na nan ga mazaje za mu faɗa masu dan su rage ta. Waɗansu maza ɗauka da ajewa suna ɗaukin mace sai su aje ta. Ba laifin tsaye babu na zaune sai kaga ba su zuwa ɗakinta. Ran aikinta ba zai fara'a ba ko magana ta ba shi kula ta. Duk namijin da ya ɗau kwanan wata in ya hana mata dan bai santa. Ya ƙi batun Allah da ma'aiki ya kashe kanshi saboda mugunta. Mata gunku amanar Allah ce dan Allah maza ku riƙe ta. In mace ta yi maka laifi da aure sai ka tuna ai kai ka aje ta. Su mata halin su mugunta sai ɗaiɗai ke ba su da keta. Mace miji na ta ko sarki ne ba ta yaba mace sai in ba ta.
Ta makwalla ta rikice kaji ta fasa kuka sanda suke.
Ya nemi hali mai kyau da nagarta. Ba a sayan mota don kyanta sai kaya da gudu da nagarta. To haka nan mace ko nitanta inda ba ta hali da nagarta. Kamar mota take ko nitanta in ka gaba ta biya bari santa. Kyau ladabin mace ta yi wa mijinta in ta ƙi mace ta kashe kanta. Ku yi ladabi mata ku kiyaye aure ba a gama shi da bauta. In mace ta yi ladabi ta kiyaye Allah sarki shi ka biyanta. Ku mata ku jiya ku kiyaye in kuma kun ki akwai mahukunta. Ran mutuwa daga mo da kasawa sai a tuna maku in kun manta. In mace ta bi mijinta da gaske ta yi haƙuri ta tsaya ɗakinta. Ba ta ganin wani ban da mijinta Allah zai mata babban kyauta. Miji babban abu ne bi mijinki ɗaya na ganin wancan da mijinta. Bi shi ki so shi ki bare na ki ko shi ne sarkin matalauta. Don ki sani Allah ya azama shi shi ya azama shi shi zai kyauta. Shi abu duka ikon Allah ne Allah shi ke ba da wadata.
Ya kasa bayi fanni fanni, ya yi matalauta ya yi mawadata. In ya ki gudun matalauci sai Allah ya so ki wadata. Shi Allah ba a yi masa wayo, yanda ya so haka za ki hukunta. Ki haƙuri ki tsaya ga mijinki, in ya wadatu sai ki wadata. Ya Allahu muna roƙonka, ya Allahu ka ba mu wadata. Ka ba mu abinci cikin suturan Allah kada ka nufe mu da sata. Duk maƙiyan mu a za mu akan su duk sharrin da suka yi da mugunta. Ka ɗaukaka addini bisa komi ya Allah bid'a ka kashe ta. Abinci su kyauta. Ta gaza share cikin ɗakin ta bale namijin ta bale hulkata. Kun ji ishara ta ku kiyaye ku lura da duk farkon magana ta. Akwai ɓarna na nan ga mazaje za mu faɗa masu dan su rage ta. Waɗansu maza ɗauka da ajewa suna ɗaukin mace sai su aje ta. Ba laifin tsaye babu na zaune sai kaga ba su zuwa ɗakin ta. Ran aikinta ba zai fara'a ba ko magana ta ba shi kula ta. Duk namijin da ya ɗau kwanan wata in ya hana mata dan bai santa. Ya ƙi batun Allah da ma'aiki ya kashe kanshi saboda mugunta. Mata gunku amanar Allah ce dan Allah maza ku riƙe ta. In mace ta yi maka laifi da aure sai ka tuna ai kai ka aje ta. Su mata halin su mugunta sai ɗaiɗai ke ba su da keta. Mace miji na ta ko sarki ne ba ta yaba mace sai in ba ta.
Gara ka ji ni ka bayan roƙi in ka yadda da neman haske. Kar ka aminta batun yar dambe mai dukan ciki mai ɗan kulki. Zo ka ji makircin yar gagara mai kirkin ruɗi ta makwalla. Ta rikice ka ji ta fasa kuka sanda suke salamar ban kwana. Ta yaya na zo ta rana kenan kuma sai kun dawo. Ko da ba da nufin ban girma ne kai mai bagajiyar mata. Bayan ya tafi da zai waigo za a ga ta da kuwa ta gwalo. Ban kwanan ta da yan cirani ta kuma sai baɗi yan kun dawo. To akala mu ga dogon baya ƙauyawan mu mutanen gona. Alaji mun tsoma yar gagara kullum ta yi ta ajin kurɗi. Kila sai dai ka yi kasara yan marika kula jakar birni. Lallai wanda ya sa mata ƙauna sai ya son kuya bai taso ba. Wanda yana cewa sha'ani mata sai adil mu ya bai leko ba. Mai ƙaunar ta da mai mata kore ba kuɓuta ta su sai sun tuba. In kuma sun kya wannan hali sun mutu sa shiga ga yawaji. Wanda ya yadda ta ce yayana ta yi mishi ajihu ne. In ta gaya maka yayan binni to ka tabbata banzan binni. In ta gaya maka kai ka fi kowa to ka tabbata ba kowa ba. In ka ji ta ce na na kirki to ya tabbata zaren yaya. In ka ji ta ce na gwani na to kuwa ba a sha abokan fira. Babu gwani a wajen ta kucaka banda marar mafaɗi sai wawa. Wanda ka ji shi tana bege na ya kauce wa umarnin sarki. In ta gaya maka tun gaya wa mutum ma da to ya gangara bai hauro ba. In ta gaya maka sai wata rana ba ka da alƙadari ko ka zo guna ta ba wani mai alfarma sai mai shirya dina don safi. Ba ta yabon kowa sai banza wanda ya tabbata ba komai ba. Ba ta mutunci ba ta aminci kai sharri na ta har ya shaura. Ran da ka ba ta kaki da mutunci in baka ba ta ba karo banza. Gobe iwar haka ta manta ka domin ka rasa kan wallasa. Gar na kafa burin ta fulaza ko akwai kore sai kallo. Ba mamaki uwar yan caca yan sani da maɗauka kaya.